الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 1 ga watan 3, shekara ta 2026 miladiyya. Zama na takwas cikin ci gaba da karatu a wannan majalisi na tarjamar maganganun malamai cikin tafsirin Ƙur'ani mai girma, wanda kuma muna karatu ne a cikin Suratul Baqara. Yau insha Allah za mu ɗora karatu ne akan aya ta 129. Malam, Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
Na'am.
إنك أنت العزيز الحكيم.
Kafin wannan aya ɗin, Allah yana cewa ne, yana hikaito mana addu'ar Annabi Ibrahim ne da ɗansa Ismail lokacin da suke gina Ka'aba, da Allah ya umarci mahaifinsa da ɗan a su gina. Suke cewa: Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Idan kuka kalli addu'o'in da Annabi Ibrahim yake yi, yana ta maimaita zurriyarsa a cikin wannan addu'a ɗin. Waj'alna muslimaini laka, sai ce wa min zurriyatina. Kamar yadda Allah ya ce da shi inni ja'iluka linnasi imama, sai ce wa min zurriyati, da zurriyata ma ya Allah. A Ibn Jarir Tabari yake cewa fa inna min tamami mahabbati ibadatillahi ta'ala ay yuhibba ay yakuna min sulbihi man ya'budu Allah wahdahu. Ice daga cikin cikar soyayyar sa ga bautar Allah da kuma duk wani mai bautar Allah, daga cikin alamar cikar soyayyarsa ga bautawa Allah ɗin, ya ringa fata da buri da san daga cikin tsatsansa a samu wanda zai ringa bautawa Allah shi kaɗai ɗin, la sharika lahu, ba tare da yana haɗa shi da abokin bauta ba. Ice wa lihaza, dan ma haka ne, lamma qala Allah ta'ala li Ibrahim, yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Ibrahimu alaihi salam, inni ja'iluka linnasi imama, ni ɗinnan saboda tsayuwa da kai ya Ibrahim akan faɗa da shirka da kira zuwa ga tauhidi, to zan sanya ka linnasi, ga sauran al'ummatai, imaman, ka zama jagora kuma abin koyi. Shi yasa Allah ice anittabi millata Ibrahim hanifa. Igaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace kayi addini irin addinin Annabi Ibrahim. Qala wa min zurriyyati. Lokacin da Allah yi masa wannan tagomashi farat, sai Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyyati, ni a cikin zurriyata ma Allah ka sanya su su zama haka. Kamar yadda bayani ya gabata, muka ce wannan yake nuna ma kuskuren wasu daga cikin 'yan uwa ɗaliban ilimi da za ka tarar suna sukan Wasu malamai da cewa suna gabatar da 'ya'yansu zuwa ga su gaji da'awarsu. Ai dama asali ya kamata a ce malami yana fata da buri a ce daga cikin 'ya'yansa kuma 'ya'yansa baki ɗaya su za su gaji da'awarsa. Shi yasa Annabi Ibrahim ana ce da shi inni ja'iluka linnasi imama, sai ce wa min zurriyyati. Haka Annabi Yaqub, dan jikan Annabi Ibrahim ɗin, shi ma da ya ga haske tattare da Annabi Yusuf cewa alamun shi zai gaji wato ainihin da'awarsa, haka ya ringa jin daɗi yana farin ciki, soyayyarsa da Annabi Yusuf ta ƙaru. Ashe asali don malami ya yi burin ɗansa ya gaje shi, wannan ba laifi ya yi ba, don ya yi ƙoƙarin gina ɗansa, ɗansa ya gaje shi. Kai kuma ɗalibin ilimi da kake karatu a gurin malami, ya kamata ka gane alaƙar ka da shi shine karatu, ya karantar da kai, ka mori iliminsa. Wannan abin da za a gani kenan asirar magabata. Amma kar ka ɗauka wai saboda wane malaminka ne, wai kuma kai za ka gaji da'awarsa. Idan haka ne, to da'awar malamai nawa za ka gada? Tunda dai babu wani ɗalibin ilimi da zai zama malami da malami ɗaya. Dole ya je gun wane ya yi karatu, ya je gun wane ya yi karatu, ya je gun wane ya yi karatu. Kawai saboda kai ɗalibin wane ne, sai kuma ka ringa sa ran kai za ka gaji da'awarsa, wannan kuskure ne. In ka kalli magabata, za ka ga ba haka suka yi ba, kowa gina da'awarsa yake yi. Kai dan me ma za ka nace sai ka gaji da'awar malaminka, bayan kai ɗin in ka je ka dasa taka da'awar, kake kira zuwa ga kaɗaita Allah, kake kira zuwa ga sunnar Manzon Allah? Kai fa magajin manzon Allah ne. Al'ulama warasatul anbiya. Kai magajin manzon Allah ne. Dan me yasa zaka zauna wai lallai sai ka gaji malaminka? Idan baka gaje shi ba ma, ya turo ɗansa ne zai gaje shi, sai abin ya zama abin magana, sai ya zama abin cece kuce, sai ya zama abin suka ga malamin. Wannan kuskure ne. Idan ka yi karatu a gurinsa, kai dai ka yi karatu a gurinsa, to kai ƙoƙarin gina da'awarka. Shi yasa za ga kamar yadda na gaya mana, magabata idan suka yi karatu a gurin malami gaba suke yi, ba zama suke suna jira ya mutu su gaji da'awarsa. To amma kuma muka ce a ɓarayi guda kuma za ka tarar akwai su kuma malaman da suke cuso 'ya'yansu lallai sai sun gaje su, ko da ku 'ya'yan ba su cancanci zama akan kujerarsu ba. To shi ma a cikin wannan ayar kuma da aka ce da Annabi Ibrahim inni ja'iluka linnasi imama, sai ce wa min zurriyyati, sai ce Allah ka sanya zurriyata ma su ma su zama jagori arori ababen koyi. Sai Allah ya ce da shi la yanalu ahdi zalimin. A'a, azzaliman cikinsu wa'anda ba su bi Allah ba, wa'anda ba su yi karatu ba, wa'anda ba su cancanci abin da kai ka cancanta da shi ba, waɗannan ba za su samu wannan falalar da alkawarin nawa da na yi maka ba. Ba za mu sanya su su gaje ka ba. To kaga kenan shi ma malamin lokacin da ya cuso ɗan da bai cancanta ba, to shi ma kuma lokacin ya yi ba daidai ba. Allah ya sa ana ganewa. Idan muna gane wannan, watakila za mu ringa zama lafiya, muna fahimtar junanmu. Allah ice wa yana Allah yana ba da labari dangane da Annabi Ibrahim ɗin dai. Annabi Ibrahim ya ce wa junubni wa baniya an na'budal asnam. Ka gani, duk sanda zai yi addu'a sai ya in ya roƙa wa kansa, sai kuma ya haɗa da ‘ya'yayensa. Allah ya sa ana tare da ni. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim ta hanyar Sayyidina Abu Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ma tabnu adam, idan ɗan adam ya mutu, in qata'a amaluhu illa min thalasin, to illa min thalathatin, aikinsa ya yanke sai ta gurare guda uku ne kawai lada zai ci gaba da zuwan masa. Sadaqatin jariyatin, sadaka wadda take gudana.
Me sadaka wadda take gudana? Wani abu da kai na sadaka, bayan baka nan abin yana nan ana amfanarsa. To wannan sadaka jariya kenan, za a ci gaba da baka lada. Kamar dai ka gina wa mutane masallaci, kamar dai ka haƙa wa mutane bohol, kamar dai ka ɗauki nauyin karatun wani yaro wanda bayan ya yi ilimin da wannan ya samu sana'ar da yake riƙe iyalinsa, kamar dai ka koya wa wani yaro sana'a, ka koya mar kanikanci, ka koya mar ɗinkin hula, ka koya masa aikin gini, ka koya mar kaza, ya iya, bayan ka mutu yana amfana da wannan ilimin, yana aiki da shi. Wannan sadaka ce ka yi ta jariya, kuma zai iya shiga cikin fagen ilimi ma da ka wato ainihin karantar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce au ilmin, ko kuma ilimi yuntafa'u bi, wanda ake amfanarsa, ilimi wanda ake amfanarsa. A ƙarƙashin wannan hadisin, a cikin Fathu Dhil Jalali wal Ikram, Muhammad bin Salih al-Uthaymin yake cewa ko ilimi wanda ake amfana, kai da ka karantar da ilimin ka shiga ciki. Sai ce wanda ya ɗauki ilimin ma ya yaɗa shi, shi ma ya shiga au ilmin yuntafa'u bi, ko ilimin da ake amfana da shi. Misali, akwai 'yan uwa da muke rayuwa da su suke taimakon harkar da'awa. Mu za mu zauna mu yi karatu, amma wani lokaci za ka tar wane ne ya siyi datar da aka ɗora karatun online, wane ne ya siyi mic ɗin da ake yin karatun, wane ne ya siyi kyamara kaza da aka ɗauki wayar. Gaba ɗayansu wa'annan wanda suka taimaka wajen yaɗa wannan karatu, ko kuma wane ne ya zauna ya riƙe kyamarar ya yi rikodin ɗin karatun, gaba ɗayansu sun shiga au ilmin yuntafa'u bi, saboda sun yi tarayya cikin yaɗa wannan ilimi ɗin. Wanda ya siyi datar da aka ɗora karatun wani ya gani, ba dan an ya siyi datar an ɗora karatun ba, wancan da ya gani ba zai gani ba. To kamar shi ya karantar da shi wannan karatun a daidai lokacin da shi ma wanda ya karatun ana ba shi lada ba tare da an tauye masa ba. Hakan kuma wanda zai sai ma littafi, akwai yan uwa da suke sai mana littafi. Wani ma kai za ka ce maruwa ina son littafi kaza, sai ya ce nawa ne kuɗinsa, sai ka faɗa, sai ya ba da kuɗin ya sai ma wannan littafi ɗin. Ya shiga, yana cikin au ilmin yuntafa'u bihi. Allah ya sa ana gane. Ko kuma littafi ka rubuta, sai wani ya ɗauka sai ya buga littafin ya yaɗa, kaga wannan shi ma ya shiga au ilmin yuntafa'u bihi. Allah ya sa ana gane. Wannan abu na biyu kenan. Sai ce au waladin salihin yad'u lahu, ko kuma ɗa, sai ya ce nagari na kirki, wanda zai ringa yi masa addu'a. Wannan yana nuna ma me yasa Annabi Ibrahim duk inda ya addu'a sai ya sawo ‘ya'yansa, wa junubni wa baniya an na'budal asnam wa min zurriyati, yana sawo ‘ya'yansa a ciki. Kuma wannan yake nuna ma ashe duk wanda ya gane harkar, lallai zai yi buri yana malami a ce ɗansa ya gaje shi. Wa arina manasikana, Ata ike cewa ai akhrijha lana wa allimnaha, Allah ka sanya ka sanar da mu wato ainihin manasikana. Mujahid ya ce mazabihana, guraren yankanmu, wanda bayani ya gabata akan wannan. Malam ya karanta mana faɗin Allah, rabbana wab'ath fihim rasula. Kaga har yanzu Annabi Ibrahim yana yin addu'a wa ‘ya'yansa. Rabbana, ya Ubangijinmu, majibincin lamarinmu, wa ba'ath, ka turo ko ka tasa, fihim, a cikin zuriyata. Wasu daga cikin malamai suka ce fihim ana nufin mazauna garin Makka, mazauna harami, su ne dai zuriyar ‘ya'ya na Annabi Ismail, ɗan gidan Annabi Ibrahim ɗin. Fihim rasulan, ka turo da ɗan aike a cikinsu, minhum, kuma ya zama daga cikinsu yake, ba daga wani wuri ba.
A gani, Annabi Ibrahim yana ta fata da buri annabta da manzanci ya ci gaba da zama a gidansa. Kaga ba laifi ba ne wani malami in yayi buri da awarsa ta ci gaba da zama a gidansa, malamin an ɗansa ya zama shine zai gaje shi bayan baya nan, matuƙar ɗan ya cancanta ya gaje shi, kamar yadda Annabi Ismail ya cancanta ya gaji Annabi sallallahu alaihi gaji Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Yace minhum yatlu alaihim ayatika, yazo yana karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba, yana karantar da su littafi, wal hikima, da hikima, wa yuzakkihim, ya tsarkake su daga shirka, ya tsarkake su daga bautar gumaka, ya tsarkake su daga bid'a. Innaka antal azizul hakim. Innaka, ya Allah, anta, kai din, al'azizu, kai ne al'azizu, mai ƙarfin da yake karya duk wanda ya saba masa, alhakimu, mai gudanar da lamarinsa cikin hikima. Imam Ibn Kathir ya ce Allah ne maɗaukakin sarki yake magana a wannan aya, yana mai ba da labari na cikatan addu'ar Annabi Ibrahim da yake yi ga mazauna harami, ayyaba Allahu fihim rasulan, yana musu addu'a Allah ya turo da manzo a cikinsu, minhum, yana nufin daga zurriyarsa shi Annabi Ibrahim ɗin. Wa qad wafaqat hazihi da'watul mustajabatu qadar Allah. Ibn Kathir ya ce wannan addu'a da Annabi Ibrahim yayi a bar amsawa ta dace da ƙaddarar Allah as-sabiq fi ta'yini Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alai rasulan fil ummiyyin. Ai tun kan a halarci Annabi Ibrahim, Allah ya halicci alƙalami, ya halicci lauhul mahfuz, ya kuma ce alƙalami ya yi rubutu, kuma ya rubuta abin da zai faru daga farkon duniya zuwa ƙarshenta. Kuma a rubutun da ya yi, an rubuta cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam za a turo shi ne fil ummiyina, a cikin Larabawa, ɗan garin Makka ne, kuma shine cikamakin annabawa da annabanzanni. To daga baya kuma aka halicci Annabi Ibrahim, shi kuma ya zo yana roƙon Allah a turo da manzo. To an turo da manzo ne dan an amsa addu'ar Annabi Ibrahim, ko kuma an turo da manzo ne dan dama Allah ya kaddara ko Annabi Ibrahim bai roƙa ba zai turo da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Sai Ibn Kathir ya ce dubiyu, Allah ya amsa addu'ar, kuma addu'ar ta yi daidai da ƙaddarar Allah ta cewa zai turo da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummiyina, Larabawa waɗanda ba su iya karatu ba da rubutu, wa ila sa'iril a'jamiyina, haka zai turo shi a matsayin ɗan aike ga sauran waɗanda ma ba Larabawa ba, minal insi wal jinni, na mutane da aljanu. Annabi an turo shi ne gurin mutane har ma da aljanu. Abu Umama Albahili yake cewa na taɓa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma kana awwalu bad'i amrika, yaushe ne lamarinka ya fara bayyana ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga wannan yake nuna ma yaushe ne kai lamarinka ya fara, daga yaushe ne lamarinka ya fara. Qala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'watu abi Ibrahim, lamarina ya fara ne daga addu'ar babana Ibrahim. Me ake nufi? Allah ya kaddara zai turo shi a matsayin annabi kuma manzo, amma babu wanda ya san haka sai Allah. Allah isa an gane yaushe maganar a turo annabi a matsayin manzo ta fara bayyana a tsakanin 'ya'yan Adam, shine lokacin da Annabi Ibrahim yake addu'a a cikin wannan ayar, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum. Lokacin in ji manza Allah ice wa bisharatu Isa, sannan kuma sai bisharar Isa, ice wa ra'at ummi annahu kharaja minha nuru, sannan kuma da lokacin da mahaifiyata ta ga haske Ya fita daga jikinta. Wannan hasken adaa'at lahu qusura shami, ya yi haske, ya haske gidajen sarauta na Sham, wanda yake nuna akwai wani ɗa a cikinki wanda zai fito kuma sha'aninsa zai mamaye manyan masarautun duniya. Allah ya sa ana tare da shine ma'anar wannan mafarki ɗin. Ibn Kathir ya ce wal muradu anna awwala man nawwaha bi dhikrihi, abinda ake nufi wanda ya fara a wato faɗakarwa ga ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa shaharahu fin nasi, sannan kuma ya yi shuhura da ta hanyarsa a cikin mutane, shine Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salam. Walam yazal dhikruhu fin nasi madhkuran mashhuran sa'iran hatta afsaha bismihi khatamu anbiya'i bani Isra'il. Am tun daga lokacin da Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'a, rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim, tun daga lokacin ambatan manzan Allah ci gaba da bayyana, yana shahara, yana ƙara ɗaukaka, har sai da cikamakin annabawan Banu Isra'ila, wanda shine Annabi Musa, ya ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa shine annabi manzo na ƙarshe da aka turo a cikin Banu Isra'ila. Haisu qama fi bani Isra'ila khatiban, wataran Annabi Isa ya miƙe yana huɗuba, yana bayani a cikin Banu Isra'ila, sai yake cewa inni rasulullahi ilaikum, ku sani cewa ni ɗan aiken Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima baina yadayya, ina mai gazgata annabawa da manzanni da suka zo kafina, minat taurati, na littattafai na Attaura, wa mubashiran, ababen annaba da manzanni da littattafan da suka gabace ni yake gaya musu, ina gazgata su, kamar irin su Attaura ta Annabi Musa. Sai ce wa mubashiran, sannan na muku bishara na abin da zai zo bayana, bi rasulin, na wani ɗan aiki, ya ati min ba'adi, zai zo bayana, wato ainihin ya ati min ba'adi, zai zo bayana, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. Allah ya sa an gane. Kaga abiya yana ta fitowa fili na sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne ma Annabi yake faɗa a hadisi, ice da'awatu abi Ibrahim wa bushra Isa ibn Maryam, ice farkon bayyanar lamarina daga addu'ar kakana ne, babana Annabi Ibrahim, sannan kuma da bisharar Isa ɗan Maryam. Da faɗin manzon Allah, wa ra'at ummi annahu kharaja minha nurun adaa'at lahu qusur ash-sham. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan abin da mahaifiyarsa ta gani, haske ya fita daga jikinta ya haske gidajen mulkin Sham, wannan fa a mafarki ne, ba wai ido buɗe ba ne, a mafarki ne ta ga haka ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yu'allimuhumul kitaba. To Allah a cikin addu'ar Annabi Ibrahim ya ce Allah ka turo ɗan aike a cikinsu yana karantar da su littafi. To wane littafi ne? Malamai suka ce ya'ani alquran, shine Qur'ani, wal hikima, sannan yana karantar da su hikima, ya'ani abin da ake nufi as-sunna, yana koyar da su sunna. Wannan kuma yake nuna ma bata na 'yan ƙur'aniyun. Duk wanda ike bai yadda da hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to ƙarya yake yi, ƙur'anin ma bai yadda da shi ba. Dan Allah ne ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah ne ya ce ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzon Allah, Allah ya yi wa da'a. Allah, Ƙur'anin da kake cewa kai shi kake riko da shi, shine yace ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Duk maganar da Annabi ya faɗa ba daga son zuciyarsa bane, wahayi ne aka yi masa.
Saboda haka Ƙur'ani wahayi ne, sannan hadisi wahayi ne da shaidar Ƙur'ani ɗin. Allah ya sa ana ganewa. Shi yasa Allah wato ainihin ya faɗa a gurare daban-daban: ati'ullaha wa ati'ur rasula. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan iya Ƙur'ani kawai za a bi, ai kawai sai a ce muku ati'ullaha kawai. Allah ya sa an gane. Amma sai aka ce muku ati'ullah, sai aka ce wa ati'ur rasula, wanda wannan yake nuna muku ati'ullah, ku bi Qur'ani, wa ati'ur rasula, akwai bayani da manzon Allah zai muku na Qur'ani, shi ma ku yi aiki da shi, cikatan Qur'anin ne. Allah ya sa ana ganewa. Saboda haka sunnonin manzon Allah, hadisan manzon Allah, da hadisin da aka bi shi tiryan tiryan bisa ƙa'ida ta inganta hadisi, aka tabbatar ya inganta daga manzon Allah, to wannan wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, ba maganar annabi ce ya faɗi san ransa ba, kawai lafazin ne nasa, amma wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa ga malamai suka ce wal hikima ana nufin sunna kenan, ana nufin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce al hikima ana nufin alfahma fid dini, fahimtar addini shine hikima, in ji wasu malamai. Imam Ibn Kathir ya ce babu wani cin karo tsakanin a fassara alhikima da sunna, a fassara alhikima da alfahmu fiddin, duk babu, duk za a iya fassara aya da haka ɗin, babu wani cin karo da juna. A cikin addu'ar da Annabi Ibrahim yake yi musu, ya ce wannan annabi in ya zo yana karantar da su Ƙur'ani da sunna, wa yuzakkihim, kuma ya zamana yuzakkihim. Abdullahi ɗan Abbas ya ce abin da yake nufi da yuzakkihim, ya'ani ta'atallahi wal ikhlas, yana mai tsarkake su, yana nufin mai koyar da su da horonsu zuwa ga siwa Allah ɗa'a da kuma yin ibada don Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad bin Ishaq yake cewa wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima, a wannan aya ana nufin yu'allimuhumul khaira, yana karantar da su alkhairi, wa yaf'aluhu, wa sharra fayattaquhu, ya ringa karantar da su alkhairi suna aiki da shi, yana kuma karantar da su sharri don su kame daga aikata sharri din. Shi yasa ya tabbata a hadisi cewa babu wani alkhairi face sai da annabi ya nusar da wannan al'umma shi, babu wani sharri face sai da manzon Allah ya bayaninsa. Shi yasa ai Allah da annabin ya zo zai bar duniya ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Yau ne na cika muku addini, addinin Musulunci ya cika tab, kamar kofi ne kana zuba abin sha ya cika ya shafe tab. Haka Allah ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", yau ne na cika muku addininku, ba kwa buƙatar ƙari. Duk lokacin da wani ya zo da wani abu da sunan addini, yaushe ne abu zai zama da suna addini? Ya ce in an yi Allah zai ba da lada, ya ce in an yi kaza Allah yana so a yi kaza, kuma ba annabi ne ya koyar ba, to ba shi da gurin zama a cikin wannan addini. Sai dai ka kori wata koyarwar manzon Allah saboda ka sama wa wannan abu gurin zama, ko kuma ka yi watsi da wannan abu ka yi riko da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda babu alkhairin da annabi bai yi bayani ba, babu wani sharri da annabi bai yi bayani ba don a guje shi. Alkhairi gaba ɗayansa yana cikin yi wa manzon Allah ɗa'a. Allah ya ce: "In tuɗi'uhu tahtadu wa ma 'alar rasuli illa al-balagul mubin." Idan kuka yi masa ɗa'a, kuka yarda za ku yi addini ne irin yanda ya koyar, irin yanda ya yi sallallahu alaihi wasallam, to kun shirya. Shi ba wani abu da yake kansa na cewa dole sai ya tursasa ku kun shirya. Kawai aikin da yake kansa isar da sako. Laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani dalla dalla, kuma addini ya cika. Bata ne ka ringa aikata wani abu da sunan addini ba annabi ne ya koyar ba. Shi yasa annabi ya ce: "Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad."
Duk wanda ya aikata wani aiki wanda ba mu muka ce ya aikata shi ba da sunan addini, wannan abu abun watsi da shi ne, Allah ba zai karɓa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad." Duk wanda ya zo mana ya kirkiri wani abu a cikin musulunci wanda baya cikin musuluncin, shi ya zo da shi daga baya bayan annabi baya nan, to ba za a karɓa ba. Kai, an tambayi fa Sayyidina Abubakar, wanda shine na ɗaya a cikin wannan al'umma, dangane da wata mas'ala da bai sani ba, ya ce bai sani ba. Aka ce, kamar kai Abubakar ka ce baka sani ba? Ya ce, to idan wacce sama ce za ta yi min rumfa, wacce ƙasa ce za ta ɗauke ni idan na yi magana a cikin addinin Allah ba tare da ilimi ba, na faɗi abin da babu shi a cikin addinin Allah? Abubakar yana tsoron sama za ta iya rikito mar, yana tsoron ƙasa za ta iya tsagewa ta haɗiye shi. Amma mu ne yanzu nan sai wani ya ƙirƙiri wata bid'a ya yaɗa ta kuma a rungume ta. Kai, in ka ta shekara ɗaya wannan bid'ar, sai ya zama wai in kana faɗa da ita ma wai sunan ka maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai fa ca kake a koma kan hanyar manzon Allah, wai amma wai kai ne ma maƙiyin manzon Allah, wai ba ka son annabi. Kada ku yi salati kaza, ku yi salatin manzon Allah, wai kai ne ba ka son annabi. Wai kai da kace ai salatin manzon Allah, wai kai kace ba ka son annabi. Wai kai da kace kar abu kowa, kowa ya ajiye malaminsa, kowa ya ajiye shehunsa, kowa ya ajiye mahaifinsa, kowa ya ajiye kowa kake ganin girma, ajiye shi a gefe. In an zo za a yi addini, a sa annabi a gaba a bi shi. Me ya ce a yi a yi, me ya ce a bari a bari. Wai kai ne maƙiyin manzan Allah. Sai in kasa gane da wani yaran, wallahi sai in kasa ganewa a wace duniyar, ta mutane ko ta dabbobi. Tsabar zalunci kawai. To kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin alkhairi gaba ɗayansa, ya yi bayanin shari gaba ɗayansa. Abin da ake nema a wajenka kawai ka yi ɗa'a, ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi isa Ibn Hazmin a cikin Mudawatun Nufus yake cewa alkhairi gaba ɗayansa, wanda yake nufin yake neman daraja da ɗaukaka, ya neme ta cikin yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ɗa'a. Ƙasƙanci da wulaƙanci kuma yana cikin kaji ka ringa yin wani addini ba na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda yake yin addini ba na manzan Allah ba, kuna ganin ƙasƙanci iri-iri ai. Ya yi maganar da za a ga yara ƙanana suna mar dariya, suna kallon sa sha-sha-sha, ko kuma ya je ya ce za a yi munazara da shi, a ƙure shi, ya ji kunya, a kunyata shi, saboda ba irin addinin annabi yake ba. Amma in irin addinin annabi kake, na zo na yi wani abu da na san annabi ne, sai ka zo za ka ƙure, zan ce ni ba ruwana, annabi ne gashi ya ce ai, ko annabi na ga yayi. In ka zagi wanda ya, ni ba ruwana ba, ni ka zaga ba, annabi ka zaga. Ko ba gane ba? Shi sa wanda za su jefe mu da ba masu annabi, sai dai su ce ba masu annabi, amma abin da muke na ibada kuma ba su isa aryata ba, saboda zagin abin da muke yi, ko ba gane ba, kuma zagin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma da in na ga dama, in zan da zan a rigar zagi, zan iya zazzagin abin da suke, ba abin da za a yi, saboda ban to dama kirkiro abin su suka yi. Sai dai kuma ba za a yi zagi ba, ko sai dai a yi bayani na meye daidai, meye ba daidai ba. Allah ya shiryar da mu. To kaga Muhammad bin Ishaq ya ce abin da ake nufi da wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, ya ce yu'allimuhumul khaira, yana mai karantar da su alkhairi, fa yaf'aluhu, sai su aikata, wa sharra fa yattaquhu, da kuma sharri su kiyaye shi. Wa yukhbiruhum bi ridallahi anhum, sannan ya ba su labari da cewa in sun wa Allah da'a, to shi kuma Allah zai yarda da su, iza ata'uhu, idan suka yi masa da'a. Kaga kenan da yi wa manzo Allah da'a ne ake samun yardar Allah. Liyastakthiru min ta'atihi, saboda su yawaita da'a ga manzon Allah din. Wa yajtanibu, su nisanci ma yuskhitahu min ma'siyatihi, su nisanci duk abin da zai fusata Allah na daga saban Allah din. A cikin addu'ar Annabi Ibrahim, Allah ya ce, Annabi Ibrahim ya ce, innaka antal azizul hakim. Al-aziz, wannan yana cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma abin da wannan suna yake nufi, la yu'jizuhu shay'un wa huwa qadirun ala kulli shay.
Allah shine wanda babu wani abu da ya fi ƙarfinsa, zai iya yin komai. Duk abin da ya sha kanka, kai ta kiransa Allah, kana kiransa, kana kirari da sunansa na Al'azizu. Antal azizul muqtadir, kai ne al'azizu da ba abin da ya fi ƙarfinka, za ka iya yi ya Allah, Allah ka yi mini. Allah ya sa ana ganewa. Alhakimu, wannan ma yana cikin sunayen Allah, wanda yana nufin alhakimu fi af'alihi wa aqwalihi. Shi Allah mai hikima ne cikin maganganunsa da ayyukansa. Saboda hikimarsa da maganganunsa da a cikin maganganu da ayyuka yake ɗaukan komai ya sa shi a inda ya kamata. Li'ilmihi wa hikmatihi wa adlihi, saboda iliminsa da hikimarsa da adalcinsa. Shi yasa sai ya zaɓi manzon Allah a cikin Larabawa, bai zaɓe shi a cikin Banu Isra'ila ba, da iliminsa ne da hikimarsa da adalcinsa, subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce:
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه.
Na'am.
ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Na'am.
إذ قال له ربه أسلم.
Na'am.
قال أسلمت لرب العالمين.
Na'am.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين.
Na'am.
إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ci gaba da bayani, yana raddi ga kafirai da suka fanɗare wa addinin Annabi Ibrahim. Addinin Annabi Ibrahim ɗin da ya bar musu suka jirkita shi, zama suna yin wani abu daban, tare da suna da'awar son Annabi Ibrahim ɗin, tare da suna da'awar bin Annabi Ibrahim ɗin. Kamar yadda muke gani a zamanin da muke rayuwa a ciki, ka ringa ganin wani abu ana wasu ayyuka wa'anda dududu wa'annan ababe da ake da sunan addini da sunan ibada, idan ka bibice su ba a shekara 400 ana yin su a duniya ba. Shi ko annabi ya kai shekara 1400 da wani abu da barin duniya. Kenan kamar ina gaya ma an shekara 1000 da barin annabi duniya sannan aka ƙirƙiri wannan aiki, amma wasu suke ganin su a matsayin addini. Kai wasu ayyukan ma kai kana raye ka san ba a yin su, daga baya aka ƙirƙiro su, amma sun riƙe su a matsayin addini, sun yi watsi da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A haka a haka bid'o'i suke ta shigar su, har ma in ka kalle su ka auna su da addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga addinin Annabi da koyarwarsa ta yi gabas, su kuma sun yi yamma, tare da suna da'awar cewa su ne masoya Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam. To kamar haka ne Yahudu da Nasara da kafiran Makka gaba ɗayansu kowa yana da'awar san Annabi Ibrahim da bin Annabi Ibrahim, amma aikinsu kuma ya saɓa wa aikin Annabi Ibrahim ɗin. Sai Allah ya ce wa mai yarghabu an millati Ibrahima, wa zai ƙi addini irin na Annabi Ibrahim? Kamar yanzu ne in ce ma wa zai ƙirƙo da sunnar manzan Allah, wa zai ƙi yin aiki da koyarwa manzan Allah, wa zai ƙi yin addini irin na manzan Allah, illa man safiha nafsahu, in ba wanda ya raina wa kansa hankali ba. Ai wanda ya raina wa kansa hankali, malamai kamar yadda za mu karanta suka ce wanda ya raina wa kansa hankali, wanda ya wulaƙanta kansa, bai ɗauki kansa yana da daraja ba. Idan ka ɗauki kanka kana da daraja, ko za ka ji cewa ta ya za a je in ringa bin wani mutum, to shi ya bi ni mana.
Shi ba mutum ne kamar ni ba? Amma shi ku Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, me yasa zaka bi shi? Aiko shi akai. Ko ba gane ba? Shi zaɓaɓɓe ne, shi ne fiyayyen ‘ya'yan Adam baki ɗayansu. Ice ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyama, ni ne shugaban ‘ya'yan Adam baki ɗayansu. Allah ne ya aiko maka shi, to wannan girman da darajar ce da ya fifice ka a kai ta sa za ka bi shi. Amma wanda ba shi ba, in dai ka san mutuncin kanka, za ga to da ni da shi ai duk civilian ne, wa Allah ya aiko, dan me zan bi shi? Shi ya bi ni mana. Ko ba gane ba? Amma sai ka ƙi bin annabin, sai ka zo sai kake bin wani mutum. Shine Allah ya ce wa mai yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Wa zai ƙi addinin Annabi Ibrahim, ya ƙi bin Annabi Ibrahim, ya ƙi kaɗaita Allah da bauta, ya tafi yana bin wani in ba wanda ya raina a kansa hankali, ya zubarwa da kansa mutunci, bai san darajar kansa bai wulaƙanta kansa? Ba wanda zai haka sai wannan. Allah ya ce wa laqad istafainahu fid dunya. Wa laqad, tabbas, istafainahu, mun zaɓe shi, shi Annabi Ibrahim, fid duniya, a duniya muka ba shi annabta da manzanci, muka sa shi jagora ne da yake kira zuwa ga kaɗaita Allah da bauta, yake faɗa da shirka. Wa innahu fil akhirati lamina salihina. Wa innahu, kuma shi Annabi Ibrahim, fil akhirati, idan an je lahira, Allah ya tashi kiyama, an haɗu a gabansa, lamina salihina, yana cikin nagartattun bayi. Allah ya ce iz qala lahu rabbuhu aslim, lokacin da tuna lokacin da ubangijinsa ya ce da shi aslim, ka miƙa wuya zuwa ga Allah ya Ibrahim. Ƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya zuwa ga ubangijin talikai baki ɗayansu. Kaga anan Allah ne ya ce da Annabi Ibrahim aslim. To ko yanzu da babu Annabi Ibrahim, annabi ma baya ne, idan aka karanta ma wata aya ta Ƙur'ani ko hadisin manzo Allah yana kiranka zuwa ga ka aikata kaza ko ka bar kaza, kamar Allah ne ya kirawo ka. To kamar Allah yana ce ma ne aslim. In dai kai mutumin kirki ne, zaka ce aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya ga ubangijin halittu baki ɗayansu. Sai ka yi riko da koyarwar Allah, kiran Allah da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa wassa biha Ibrahimu banihi, kuma da Annabi Ibrahim ya zo mutuwa ya yi wasici ga ‘ya'yayensa. Ka gani ko? A harkan nan ta da'awa, a harka ta kira zuwa ga alkhairi, Annabi Ibrahim baya barin ‘ya'yansa a baya. Ta ya za a yi kaje kai kana sunna, ‘ya'yanka suna can suna iskancinsu? Ta ya za a kai kana ƙoƙarin bin Allah, ka bar matarka tana yawo tsirara? Me nake nufi tsirara? Tana fita ba hijabi, ba ta rufe jikinta ba, tana yin kwalliya, ta ado, ta fita. Ta ya za ka yi haka? Wannan ba daidai ba ne ba. Dole ne arrijalu qawwamuna 'ala nisa. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Dole ne ka kula da su, ka ɗora su akan hanyar Allah, kamar yadda kake ganin Annabi Ibrahim baya ɗaga ƙafa. Da ya zo zai bar duniya, kai ka taɓa tara 'ya'yanka, kai musu wasici, ka san yaushe za ka mutu? Wa wassa biha Ibrahim. Wannan kira da Allah ya wa Annabi Ibrahim, ya miƙa wuya zuwa ga kaɗaita Allah da bauta da yi wa Allah ɗa'a zuwa ga addinin Musulunci, sai Annabi Ibrahim shi ma ya yi wasici wa banihi, ga 'ya'yansa, wa Yaqubu, da Annabi Yaqub. Me wasicin? Ya baniya, ya ku ‘ya'yana, inna Allah astafa lakum dina, ku sani tabbas Allah ya zaɓa muku addini, fala tamutunna, kar ku sake ku mutu, illa wa antum muslimuna, face kuna musulmi. Kaga shi Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, Annabi Ismail, Annabi Yaqub, Annabi Yusuf, duk annabawa da suka gabata musulmi, duk musulmi. Allah ya sa ana gane.
Shi yasa Allah ya ce inna dina inda Allahil islam, addini a gurin Allah kadai shine musulunci. A wani waje Allah ya ce mai yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Imam Ibn Kathir yake cewa yaqulu tabaraka wa ta'ala raddan alal kuffari, Allah ne yake wa kafirai raddi fi mabtada'uhu, cikin bid'o'in da suka kirkiro, wa ahdathuhu, suka farar, mina shirki, na shirka, billahi, da Allah, al-mukhalifi limillati Ibrahim al-Khalil, wadda take ta saba wa hanyar Annabi Ibrahim. Kamar yadda na gaya mana, muna gani wasu suna ƙirƙiro ababe na shirkoki da suka saba wa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Hunafa, wanda Annabi Ibrahim shine jagoran masu tauhidi, masu fada da shirka. Fa innahu jarrada tauhida rabbih, Annabi Ibrahim ya kadaita tauhidin Allah, bai bari an haɗa Allah da wani ba, shi ma bai aikata hakan ba, tabaraka wa ta'ala. Falam yad'u ma'ahu ghayrahu, Annabi Ibrahim baya kiran wani Allah tare da Allah. Idan a musiba ta zo wa Annabi Ibrahim, Allah yake kira, baya zuwa faɗuwa ya kira sunan wani. Musiba ba ta zuwa ya kira sunan wani. Da aka jefa shi cikin wuta, Allah ya kirawo. Amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Akwai wani wanda yake amsa kiran mai kira, yake amsa neman ɗaukin wanda yake cikin kunci in ba Allah ba? Allah ya ce, shin akwai wani abun bauta in ba Allah ba? Amma ga mutum ya ɗauki shirka yana ganin ita ce tauhidi. Idan zai haɗi sai ya kira ya Rasulallah, idan zai haɗi sai ya kira mala'ika Jibrilu, idan wata musiba ta zo sai ka ji ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mota ta yi ƙu za a yi haɗari, sai ka ji ya ce ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Waye an mai yujibul mutarra? Waye yake amsa kiran wanda yake cikin tsananin buƙata, yake neman a kawo masa ɗauki? Haka Allah ya ce. Wa yakshifu su'a, ya yaye abin cutarwa. Waye yake wannan aiki, inji Allah? Wa yaj'alukum khulafa al-ardi, ya sanya ku kune mamaya a bayan ƙasa, bayan iyayenku da kakanninku sun mutu, yanzu ya sa ku kuke rayuwa. Ai da a Kano wasu mutanen ne suke rayuwa, yanzu di Allah ya kashe su kuma mu muke rayuwa. Mu ma zai kashe mu kuma ya kawo wasu su ringa rayuwa. Waye yake haka in ba Allah ba? Sai Allah bai gaya ma wanda yake haka ba, sai ce a ilahun ma Allah, akwai wani abun bauta ne in ba Allah ba? Saboda ka gane wannan kiran wane da kai, musiba ta zo ma ka kira manzon Allah, ballantana wanda ba ma manzon Allah ba, kiran nan nasa da kai ya kawo ma ɗauki cikin abin da ba zai iya kawo ɗaukin ba, wannan bauta masa ne, ka ɗauke shi shi ma abin bauta ne. Shi yasa Allah ya ce ma ilahun ma Allah, dama akwai wani abin bauta ne in ba Allah ba? Akwai wanda ake kira ya kawo ɗauki in ba Allah ba? Babu, babu. To Annabi Ibrahim baya kiran wani tare da Allah. Wala ashraka bihi tarfata aini, Annabi Ibrahim bai taba shirka ba daidai da kiftawar ido. Kai ma zaka iya bugar ƙirji ka ce baka taba shirka ba? Idan zaka iya bugar ƙirji ka ce baka taba shirka ba, ina maka albishir, ku ne yan aljanna. Ana tare da ni? Wa tabarra'a min kulli ma'budin siwa. Annabi Ibrahim ya fito na fito da duk wani abun bauta in ba Allah, fito na fito ike yi da shi. Wa khalafa fi zalika sa'ira qaumihi, ya saba da wato ainihin sauran al'ummarsa. Zaka ga wasu mutane wai in ana inkari akan shirka, in ana inkari akan kaza, sai su ringa ganin a fa zauna lafiya fa, kar fa a jawo rarrabuwar kai fa. To annabi ga Annabi Ibrahim sai da ya faɗa da kowa a cikin al'ummarsa. Saboda me? Kira zuwa ga tauhidi. Saboda me? Saboda faɗa da shirka.
Za a iya rabuwa da kowaye saboda faɗa da shirka. Hatta tabarra'a min abihi, kai har sai da ya barranta daga babansa. Me ya haɗa Annabi Ibrahim rigima da babansa Azara suka barranta da juna? Harkar kasuwanci suka yi, uban ya cinye mar kuɗi ko ɗan ya cinye mar kuɗi. Cinikin fili aka yi, bai bashi la'ada ba. Saniyarsa ce nagge, ya tafi ya je ɓatan da ita. Me ya haɗa su? Babansa Azara ya zaɓi shirka, Annabi Ibrahim yana kira zuwa ga tauhidi. Wannan ne ya raba su. Ko ba gane wani? Yawwa. Ibn Kathir ya ce har babansa fa sai da ya fito na fito da shi. Faƙala ya ce Annabi Ibrahim ya ce wa al'ummarsa, ya ku al'ummata, inni bari'un mimma tushrikun. Ni na yi fito na fito, babu ni babu abin da kuke bauta ba Allah. Ice musu ma billahi lazi, ba dai kuna fita ba ku tafi, billahi sai na ragargaje allolin naku. Shi yasa da aka zo aka tarar ya faffaskara allolin nasu, aka ce kai waye musu haka? Wani ya ce wallahi na ji Ibrahim yana gaggaya musu magana, dama ya ce sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Aka ce ku je ku zo da shi. Kaga wannan yake nuna ma ashe lallai idan aka samu dama za a baje shirka. Aka samu dama, wani kabari da ake zuwa ana bauta ma, ana ɗawafi, in ka samu dama malam a rushe shi, a baje shi. In ba ka da dama ka haƙura, yadda annabi ma yana gani bai da dama a ga lokacin yana garin Makka kafin ya yi hijira, yana ganin ana bautar gumaka a cikin Ka'aba, haka ya zuba ido, baya so, baya goyon baya, ma bai da dama. Ana ganewa kuwa? Yawwa. Santsi ya sa su santsi da wasa. Wata ran na zama gwamna a garin nan, to akwai kabarurrukan da duk sai an daidaita su, sai an daina bautar kabari wallahi, sai dai a ɓoye kabarurrukan cikin gida ban sani ba shike. Kaga isassara waɗannan gumaka. Yace inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifa. Ice ni fa na tattara kaina gaba ɗaya, ibadata na ɗau kaina na kai ta gaban wanda ya ƙirƙiri halittar sammai da ƙasai ba tare da ya koya a gurin wani ba, hanifan, ina mai fito na fito da shirka. Ya ce wa ma ana minal mushrikina, ni babu ni babu mushrikai, ba na tare da mushrikai, in ji Annabi Ibrahim fa. Shi ne wanda aka ce anittabi millata Ibrahim hanifa, ya kai Muhammadu ka yi addini irin na Annabi Ibrahim. Shi kuma annabi tunda Allah ya umarni, kai ka san yayi addini irin na Annabi Ibrahim. Bayan yayi addini irin na Annabi Ibrahim, kai kuma sai aka ce ma atiullaha wa atiur rasula, kai kuma kai addini irin na annabin sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kai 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 tsaya ma, kuma mutanen annabin sallallahu alaihi wasallam, Allah ya muku umarni da ku yi addini irin na Annabi Ibrahim. To ga yadda Annabi Ibrahim yake malam operation baje shirka kawai, ko ba gane ba ne? Eh. A wani waje ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahima, Allah ya ce kai neman gafara ma fa da Annabi Ibrahim ya yi li abihi ga babansa bayan ya mutu bai kasance ba illa an mau'idatin, sai na ɗan wani lokaci ne wa'adaha iyahu, wanda alkawari ya masa sai ya cika masa alkawari ɗin. Amma falamma ta bayyana lahu, yayin da abu ya fito sarari ga Annabi Ibrahim annahu aduwwun lillahi, baban nasa maƙiyin Allah ne, tabarra'a minhu, sai barranta da shi, ya fito na fito da shi. Inna Ibrahim la'awwahun halim, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa mai yarghabu an millati Ibrahima. To saboda wannan girma da matsayi na Annabi Ibrahim ne Allah ya ce to ko duk wanda yake burin wani addini ba irin addinin Annabi Ibrahim ba, ko kuma babu wanda zai yi Burace wani addini ba irin addinin Annabi Ibrahim ba, illa man safiha nafsahu, sai wanda ya raina wa kansa hankali. Ibn Kathir ya ce ay zalama nafsahu, wanda ya zalunci kansa, bi safahihi wa su'i tadbirihi, da wautarsa da kuma mummunan aikinsa, bi tarkil haqqi ila dalali, ta hanyar ta yanda ya bar gaskiya ya cimma bata. Ice haisu khalafa tariqa man istufiya, ta yanda ya saba wa hanyar wanda aka zaba. Ka ringa dora wannan akan namu annabin fa sallallahu alaihi wasallam. A cewa mutum ga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yana gani ya batte ba hanyar wani mutum. Da Allah akwai wanda ya kai wannan bata? Ka bar gaskiya ka bi bata, ka bar manzon Allah ka bi wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bar addinin da annabi ya kai addinin da wani yayi. Ni ban na gaya mutane, wallahi tallahi, wallahi tallahi, akan a ce wai na bi wani ba manzon Allah ba, sai dai in daina addinin. Wallahi in je in shiga harkar gabana, ni ma watakila in kware akan wani abu a ni. Ni ba na so a bi ni, ni a bi ni mana. Haka kawai sai in je ringa bin wani malam. Ko ba gaskiya bane ba, baba? Haka kawai ni gaskiya na san mutuncin kaina, wallahi ba za ta yiwu ba. Haka kawai wani mutum ɗan mace, ina ɗan mace, Allah bai aiko ka ba, Allah bai aiko ni ba, ko ba gane ba? Idan ka bina wa bi, watakila ma na fi ka kyau, na fi ka hanci. Ha kawai kai baka bi ni ba, ni in bi ka, wallahi ba za ta yi ba, wallahi ba za ta yi ba. Annabi dai shi aka turo, wannan ba shi kenan, sami'na wa ata'na. Ka kalli fa, ka kalli wani abu da Allah ya shi kansa annabin fa, sai da Allah ya nuna ma bin sa fa ba wai kana bin sa ne dan ganga jikinsa ba, kana bin sa ne dan bin sa bin Allah ne. Mai yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya wa annabi da'a Allah ya yi wa shi yasa ba muke bin sa. Wa ma yantiqu anil hawa, in yace kai ba fa san zuciyarsa bane, Allah ne ya ce mar ka gaya musu shi. In yace ka bari ba fa san zuciyarsa bane, Allah ne ya ce ka gaya musu su bari. Saboda haka in ya ce ka yi kai, Allah kai wa da'a. In ya ce bari ka bari, Allah kai wa da'a. Shi kuma wancan ya ce ka yi kai wa kai wa da'a? Shi ba Allah ba. Wai ko mun gane kuwa? A ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki cewa inil hukmu illa lillah, shin akwai wani da yake halattawa ko ya haramta in ba Allah ba? Ka koma wajen malamai ka kalli ƙarƙashin wannan tafsirin me suka ce. Ta suka yi ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai da iko ne ci halatta kaza da kankan ra'ayinsa ko ya haramta kaza da kankan ra'ayinsa. Wa ma yantiqu anil hawa, sai in Allah ne ya ce mar kaza halak sai ya ce muku halak, kaza haram sai ya ce muku haram. Ayoyi da yawa suna nuna maka haka. Wa ma alar rasuli illa bala. Kaga ba wai halatta da haram ne aikinsa ba, me aikinsa? Isar da saƙon sallallahu alaihi wasallam. To amma wai sai ka ƙibinsa, wai ka ƙibinsa kai. Shi yasa Ibnu Kafir yi a shi yasa Allah ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Wa zai ƙibin annabi manzon da aka turo masa in ba wanda ya raina wa kansa hankali ya mai da kansa shashasha ba, sai ɓatacci. Ibnu Kafir ya ce ta hanyar ka bar gaskiya kana gani ka bi ɓata. Ice haisu khalafa tariqa man istufiya, ta yanda ka saba, ta yanda mutum ya saba wa hanyar wanda aka zaba. Yanzu ba mu yadda annabi zababben mu bane ba, zababben zababbu sai da aka tace, aka tace, aka tace, aka tatse, sannan aka ciro shi aka ce shine bishi. Wai amma wai ka ƙyale shi ka bi wani. Wannan ba da nake ce ma ka bi wani fa, ko sayyidina Abubakar ba a barin manzon Allah a bi shi. To akwai wani ne kuma da ya kai sayyidina Abubakar bayan manzon Allah? To in ba za a bi sayyidina Abubakar ba, annabi za a bi. To ya kuma wanda ba sayyidina Abubakar ba?
'Yan damfara.
'Yan damfara ko fi duniya lil hidayati war rashadi. Allah ya zaɓe shi a duniya don shiriya da shiryarwa min hadathati sinnihi, tun yana da ƙananun shekaru, ila an ittakhazahu Allahu khalila. Annabi Ibrahim tun yana yaro Allah ya zaɓe shi, har ya girma Allah ya riƙe shi badaɗinsa. Manzo Allah ba tun yana yaro Allah ya zaɓe shi ba, tun yana cikin mahaifiyarsa aka nuna mata haske ya fita daga jikinsa, daga jikinta ya haske gidajen sarautar Sham. To wannan zababben zababbin shine zaka bar shi ka wani. Wa huwa fil akhirati min as-salihina as-su'ada'i, kuma a lahira yana cikin nagartattun bayi wa'anda za su dace da rahamar Ubangiji. Faman taraka tariqahu, duk wanda ya watsi da hanyarsa, hanyar wa? Annabi Ibrahim. Anittabi millata Ibrahim hanifa. Kuma hanyar Annabi Ibrahim ita ce hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda da Allah ya dora Annabi Ibrahim a hanyar, ya kora shi ya bita, bai karkace ba, sai ya biyo bayansa da jikansa Annabi Muhammad, ya ce kai ma bunan hanyar. Ka san ku annabi ya bi, mu ma mabiyansa sai aka ce to ku kuma ku bi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ganewa? Saboda haka in ana maganar karkarin gaji ne wai kamar da mutanen Annabi Ibrahim ake, ba da kai ake ba. In ba da kai ake ba, ya aka kama a Qur'ani? A bar shi a cikin suhufi Ibrahim wa Musa ma. Ibn Kathir ya ce faman taraka tariqahu haza wa maslakahu wa millatahu, wanda ya bar hanyarsa, wattaba turuqad dalalati, ya bi hanyar bata, wal ghayy, da kaucewa, to fa ayi safahin, wacce irin wauta ce a'zama min haza da tafi wannan? Am ayyu zulmin akbara min haza kullihi, wani zalimtar kai ne ya kai wannan? Qala ta'ala inna shirka la zulmun azim. A daidai lokacin da Allah yake cewa shirka ita ce mafi girman zalunci. A cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki yana cewa idh qala lahu rabbuhu aslim. Tana lokacin da Ubangijin Annabi Ibrahim ya ce da shi ka miƙa wuya zuwa ga tauhidin Allah. Qala aslamtu li rabbil alamin, ice na miƙa wuya zuwa ga Allah. Ai amarahu Allah, Allah ne ya umarce shi ta'ala bil ikhlasi wal istislami, cikin kadaita Allah da bauta. Shi za Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a. Ka gani, hunafa'a. Allah maɗaukakinsa ba a umarce shi ba, ba a umarce su ba sai su kaɗaita Allah da bauta hunafa'a, suna masu fito na fito da shirka. To shi ma wannan umarni ne Allah ya masa ya kaɗaita Allah da bauta, duk abin da zai na ibada ya yi don Allah, babu riya a ciki. Ya miƙa wuya zuwa ga Allah. Me ake nufi da miƙa wuya zuwa ga Allah? Walin qiyadu lahu, da ciruwa zuwa ga Allah, shine ka zama kai ɗin. Shi fa musulmi asali kamar raƙumi ne da akala. Waye yake jan akalar? Allah subhanahu wata'ala. Inda Allah ya ja shi canza shi, inda Allah ya riƙe akalarsa bai bar shi ya je ba, ba za shi ba. Shi isa za a ga da yawa a hadisi sai annabi ya ce duk wanda ya aikata kaza to ya saɓule igiyar musulunci daga wuyansa. Saboda asali kai ɗin kaman in kai musulmi ne, kaman an ɗaura ma igiya ne a wuya, ka miƙa kai ana janka zuwa ga inda Allah yake so. To shi yasa annabi sai ce wanda ya aikata laifi kaza to ya saɓule wannan igiyar, yanzu ba da musulunci yake aiki ba, yanzu ba Allah ne yake jansa ba, garari yake a gari, to ko zai bata. Ko ba a gane ba? Yawwa, to wannan kenan. Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma ce a aya sunansa Imam Ibn Kathir ya ce walistislamu walin qiyadi, ice fa ajaba ila zalika shar'an wa qadaran. Sai Annabi Ibrahim ya amsa wannan kira a ƙaddararsa, dama Allah ya san zai amsa, sannan kuma haka a shar'ance ma ya yi wa Allah ɗa'a. Allah ya ce wa wasa biha Ibrahimu banihi. Wannan amsa kiran kuma da ya bai bar abin a kansa ba, shi ma da ya zo mutuwa ya ko kuma yana raye ma ya zo ya yi wa ‘ya'yansa wasici biha, da wannan kira da Allah ya yi masa, wa Yaqubu Ibn Kathir ya ce wasa bi hazihil milla, wannan addinin yayi wasicin wannan addinin, wahiyal islamu lillah, shine miƙa wuya ga Allah. Aw ya'udu dhamiru ala al-kalimati wa hiya qawluhu aslamtu li rabbil alamin, li hirsihim alaiha wa mahabbatihim laha, hafazu alaiha ila hini wafatihi. Suka yayi wasici wa 'ya'yansa kuma suka kiyaye wasicin nasa, suka tsayu akan musulunci, suka tsayu da kaɗaita Allah da bauta. Wa wassau abna'ahu, su ma kuma suka yi wa ‘ya'yansu wasici biha, da hita da wannan hanya ɗin ta musulunci, min ba'dihim, bayan bayansu. Allah ya ce, ya baniya, ya ku ‘ya'yana. Allah ya faɗa yana hikaito maganar wasicin Annabi Ibrahim. Inna Allah astafa lakumuddina, ku sani cewa Allah ya zaɓa muku addini, fala tamutunna, kada ku sake ku mutu, illa wa antum muslimuna, face kuna musulmi. To yanzu me ake nufi da karka sake ka mutu? Dama kai kake sakewa ka mutu? Eh, in dai kai kake sakewa ka mutu kam, ai muka zo aka zo za mu mutu, za a ga dagiya, ba za mu yadda mu saki ba. Abin da ake nufi, kar ka taɓa sakewa ka je kana aikata ɓarna, kana yin shirka, baka san ba ko a lokacin za ka mutu. E, kar ka sake mutuwa ta riske ka kana kan wani abu ba musulunci ba. Kai ta musulunci, duk wani sakan da zai harba ya harba kana musulmi, har mutuwa ta zo ta riske ka kana musulmi. Shine kar ka sake ka mutu face kana musulmi. Bi ma'ana, kar ka sake mutuwa ta zo ta same ka kana wani abu ba musulunci ba. Kenan dai ana nufin ka tabbata akan musulunci. Abin da suke nufi da wannan wasici, ahsinu fi halil hayati walzamu haza, ku kyautata aiki a rayuwarku, ku lazamci kyautata aiki kuma, liyarzuqakumullahu alwafata alai, saboda idan kuka yi haka, shi kuma Allah sai ya azurta ku da ku mutu akan aikin alkhairi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku aikata aikin alkhairi, ku lazamci aikin alkhairi, shi kuma taimakon da Allah zai muku, shi kuma sai ya kaddara muku mutuwa akan alkhairi. Fa innal mar'a, inji Ibnu Kathir, yace shi ba mutum ya mutu galiban, da yawan lokaci mutum yana mutuwa ne alama kana alaihi, akan abin da ya kasance yana rayuwa a kai. Wa yub'athu alama mata alai, kuma ana tashin mutum ne akan abin da ya mutu. Wa qad ajra Allahu al-karimu adatahu, Allah ya gudanar da al'adarsa, haka yake wa bayinsa, bi anna, da cewa man qasada alkhaira, duk wanda ya nufi alkhairi, wuffiqa lahu, za a datar da shi, wa yusira alaihi, kuma za a fuwace masa wannan alkhairi. Matuƙar ka nufaci alkhairi kuma ka jajirce, to Allah zai datar da kai zuwa ga riskar wannan alkhairi, kuma za a sauƙaƙa ma samun wannan alkhairi. Wa man nawa salihan thabata alai, duk wanda ya nufaci aikin alkhairi, za a tabbatar da shi akan aikin alkhairi. Allah baya taɓar da bayinsa nagari. Sai Allah ya ce:
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Na'am. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.